الحمد بعد الرضا إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. Ya ‘yan uwa, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina mai mika cikakkiyar godiya a gare sa subhanahu wa ta'ala da kalmomi da suka gabata a mukaddima, tare da isar da gaisuwa da addu'a da fatan alkhairi ga farin jakada sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi da iyalan gidansa da sahabbansa da ma dukkan waɗanda suka yi koyi da shi har zuwa ranar sakayya. Allah ta'ala ya samu cikin su, ya tare ta mu da su. Ɗayan uwa, kamar yadda muka ji mawdu'in wannan yini na yau da wannan kalmomi gajartattu wanda mai karantawa ya karanta gwargwado yadda ya iya karatun da harshen da yake koyo, kuma ɗan adam baya wuce gwargwadon iyawarsa. Ya ƴan uwa, wannan shine karo na biyu da muka fara bayani a wannan silsila ta wannan maudu'i da muke magana a kansa. Mako da ya wuce baya na yi wata ‘yar gajeruwar shimfiɗa wadda idan ka koma ka bibiya za ka ji shimfiɗa ɗin. Abin da shimfiɗar ta ƙunsa wato basirantarwa ne da tunatarwa wanda ya ƙunshi zance kamar haka a taƙaice, cewa a ƙa'ida dukkan wanda ya rubuta littafi yana farin ciki ko jin daɗi idan an karanta littafin. Wannan ita ce ka'ida. Idan ka ga mutum in an karanta littafin da ya rubuta bai ji daɗin a karanta ba ko ya yi faɗa don mi aka karanta, to babu ko shakka akwai matsala a ciki kenan. Idan ba matsala, ba zai ce don mi aka karanta ba. Wannan shine farkon abin da na fara da shi, ba sai na maimaita sauran ba. Da haka dalilin wannan mukaddama ita ce, so da yawa wa'insu sun yi littafai aru-aru, amma wallahi ba sa iya fitowa a karan kansu su karanta littafan nan bainar jama'a. Ba za su iya ba, kuma littafan ba za su karanta cikin jama'a ba. Babu yadda za a yi ka aje mutane masu hankali ka karanta musu wa'irin wa'annan littafan kuma su ci gaba da taruwa a gabanka, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Sannan illa ta biyu, idan wa'anda ba su ba in suka ɗauko littafan suka karanta kuma sai zama tashin hankali, zai zama ƙalubale, me yasa aka karanta? A ƙarshe ma dai sukan ce to ai abin ai ba layin ku ba ne, wa'annan littafai mu ta shafa, da haka ku ko kun karanta ba za ku gane ba. Wannan ma shubuha ce. Kamar yadda za a yi, da wane yare aka rubuta littafan, abin da ya kamata farko kai tambaya. Shi yaren da aka rubuta littafan da shi, duk duniya ba mai jin wannan yaren sai su. Suka ce a'a. Galibi waɗanda nake magana a kansu, waɗannan littafan da larabci aka rubuta su. Shi ko larabcin ba yaren gidanku ba ne, yadda ka koya haka waɗansu ma suka koya. Ta yaya za kai ka rubuta abu da harshen da kai ka koya wasu ka koya, kuma ka ce kai kaɗai kake gane yaren, sauran ba za su gane ba? A'a. Ko da da yaren gidanku ne ka rubuta, ba kai kaɗai kake jin yaren ba. Ashe kenan wato akwai wata shubuha a ciki, cewa ko ka faɗa ba haka abin yake ba, ba haka wa'anda suka rubuta suke nufi ba. To wa'anda suka rubuta yadda suke nufin su hito su faɗa, ba shikenan ba.
Idan ni na faɗa na yi kuskure ko na faɗa ba daidai ba, kamar yadda suke cewa, wa'anda suka san daidan, dan girman Allah su fito su bayyana. Akwai sauran zance? Amma bai yiwuwa ku rubuta littattafai ku ajiye, sai wanda kuka shaƙa ya shaƙu shi za ku ɓoye shi, ku keɓe shi, ku gaya mai kaza da kaza. Sauran gama garin ko sauran jama'ar ƙasa ko gari su ba za a fito a gaya musu ba. Wannan ya nuna akwai, wato akwai cin amana ilimi a ciki. Kuma yaya za a yi ka ɓoye ilimi? Ya za a yi ku bar wa'insu su mutu ba su san abin da ke cikin littafan nan da aka rubuta ba, alhali in akwai fa'ida a ciki? Me yasa aka bar wasu suka yi ta mutuwa ba su san shi ba? Da haka a ka'ida ba a ɓoye ilimi. Idan dai ilimi ne ba a ɓoye shi. Duk wanda ya ɓoye ilimi, Allah ya tsine masa albarka, mala'iku ma haka. Kai mutane ma gaba ɗaya da aljanu sun tsine mai albarka. Mu gane wannan da kyau. Da haka ya ƴan uwa, mawdu'in mu kamar yadda muka ji a farko da kuma yadda na karanto shi a yau, shi ɗin dai ne abin da maudu'in ya ƙunsa. Ya ƙunshi bambanci da rata tsakanin tauhidi a wajen Ahlus sunna wal jama'a da tauhidin tijjaniyawa, musamman na wannan zamani. Kuma na faɗa ina maimaitawa, dukkan abin da muke faɗa, wallahi a yadda nake ji a zuciyata, ba ina faɗa don cin mutuncin mai yi ba, ko cin mutuncin marubuci ba, ko cin mutuncin mabiya ba, ko ɗaya a ciki. Amma dole ne a bayyana menene gaskiya. Ba cin mutunci a ciki. Kuma idan na faɗa ba daidai ba, mahallin zai iya ɗaukar ba daidan ba, don Allah ku fito wa'anda ku gano kuskuren ku, ku gyara, kuma ku bayyana hakikanin abin da ake nufi. Wannan shine bukatar mu. In gaskiya ce mutane su karɓa, in ƙarya ce su watsar. Allah ya samu dace. Ba cin mutunci ciki. Abinda aka faɗa ne muke faɗa, muke kuma haɗa dukkan magana mai magana da nassoshi na Qur'ani ko na hadisan manzon Allah sun yi daidai. Shin wannan addini ne ko ba addini ba ne? Alhamdulillah, an sa wani babban shehi daga cikin shehunai ya fito a shekaran jiya ba da dadewa ba, da wuta ta kai wuta game da abin da ake faɗa da littattafan da aka rubuta nasu, sai yake cewa, me yasa ba za mu ƙyale littattafansu ba, mu karanta littattafan musulunci kawai? Me yake nufi kenan yanzu? Wannan magana ba wani ya matse shi ba, shi da kansa ya yi ta. Kuma ɗa ne ga mafi girman shehantaka a Najeriya. Ya ce mu ƙyale su da littattafansu na Tijjaniya, mu karanta littattafan musulunci. Kenan akwai wani abu. Kenan littattafan musulunci daban, na Tijjaniya kuma fa daban. Al-islamu fi wadin wat tijjaniyuna fi wadin ukhra. Kenan musulunci na wani rafi daban a lokacin da tijjaniyanci na wani ɓangare daban. Mun tuntuna mun san da haka, amma ba za mu hito mu faɗa ba don ba za a fahimce mu ba. Yau duk jahili da kace masa tijjaniyanci ba musulunci ba ne, bai yadda. Amma alhamdulillah lokaci yayi sun fito sun faɗa da bakin su. Ya wuce wai. Dan girman Allah, in ka fita daga masallacin nan ka je kai gogilin ka gani, za ka ji magana ko ba za ka ji ta ba. Ya ce a je mu je mu rabu da littafansu na Tijjaniya, mu karanta littafan musulunci kawai. Alhamdulillah ala ayyati hal, alhamdulillah ala kulli hal. Da amma tare da hakan, shawarar da ya ba mu bata zama karɓaɓɓiya a wajen mu ba har yau. Dalili, dan danganta waɗannan littafan ake yi da musulunci, shi yasa ba za mu yi shiru akai ba. Allah ya sa an fahimce ni. Ya ƴan uwa, Na faɗa cewa a ka'ida ta Ahlus sunna wal jama'a, manhajin su tauhidi ya kasu gida uku: ar-rububiyyati wal uluhiyyati wal asma'i was sifat. Tauhidi ya kasu gida uku. Tauhidi na kadaita Allah da ayyukansa, halittar sama, halittar ƙasa, halittar ɗan adam, halittar komai, gudanar da rayuwa a duniya gaba ɗai, bayarwa ko hanawa gaba ki ɗan tauhidul rububiyya ne, Allah kaɗai ka yi. Na biyu, tauhidul uluhiyya, shine tauhidin da ya ƙunshi kaɗaita Allah da ibada. Duk duniyar nan ba abin bauta in ba Allah ba, ba a bautar annabi, ba a bautar mala'iku, ba a bautar kowa, Allah ne kaɗai ake bautata masa. Tauhidi na uku, tauhidul asma'i was sifat, tauhidin kaɗaita Allah da sunayensa waɗanda suke bantu da shi, da kuma siffofinsa waɗanda suke bantu da shi, wanda ba mai wannan siffa in ba shi ba. Ahlus sunna suna tabbatar da abin da Allah ya tabbatar wa kansa da shi na siffa, suna tabbatar wa Allah abin da Allah ya tabbatar wa kansa na sunaye, suna tabbatar wa Allah abin da manzon Allah ya tabbatar wa Allah da shi na siffa, suna tabbatar wa Allah abin da manzon Allah ya tabbatar wa Allah da shi na suna, ba sa wuce haka. Wannan shine kaso uku, kuma za mu zo da dalilai da ayoyi. Dan na ji wani na cewa wai wannan tauhidin ba shi bai san inda aka samo shi ba. Za ka san inda aka samo shi da izinin Allah. To wannan shine a taƙaice abin da Ahlus sunna suke kudircewa da shi na tauhidi. To amma a wajen Tijjaniya, su menene kashe-kashen tauhidi a wurinsu? Na faɗa a makon da ya wuce, kuma nan ne muka kwana, da haka zan ɗauki magana farko mu kai ta ƙarshe sai mu ci gaba. Litatimmul fa'ida. A Shehu Ibrahim Inyas kasama la ilaha illallah, ya kasa kalmar la ilaha illallah ila salasati aqsamin, zuwa kaso uku. Ba can mun ce tauhidin Ahlus sunna kaso uku ba ne ba, to shi ma tauhidin su ya kasu gida uku. Amma zaka ji shin wannan kasan irin tauhidin Ahlus sunna wal jama'a ne? In ba shi ba ne ma zaka ji. Ya qulu Inyas, wannan malamin yana cewa, ya ce walakin li hadhihi al kalima qishrun wa lub. Yace wannan kalma ta tauhidi, kalmar la ilaha illallah, tana da bawo, tana da dan ciki. Walaha lubbul lubbi, kuma tana da wato dan ciki da na cikin. Bi ma'ana, idan ka bare, ɗauki misalin kwaruru, na'am, ko kwai, in ka buɗe kwai, ai yana da bawo a baya, bayan bawon yana da wata yana kuma a cikin bawon, sannan a cikin cikin kuma akwai abin da ake ci na kwan. To shine lubbin lubbi. Haka ya kasa kalmar. Sai ya ce tauhidul amma, al-qishru tauhidul amma. Shi wannan bawon shine tauhidin gama garin mutane. Duk munan gama gari muke. Domin menene tauhidin mu? Yace shine la ilaha illallah. Duk wanda yake furta kalmar la ilaha illallah ya tsaya a haka, to shi yana cikin amawa. Mu mun yadda mu zama amawa din, mun yadda mu zama cikin gama gari, kamar yadda ya faɗa. Yace ja'a fil qur'ani, ya zo a qur'ani la ilaha illa huwa. Kalmar la ilaha illa huwa tabbata zo a qur'ani, amma abin da take nihi babu abin bautawa da gaskiya sai shi Allah. An gane wannan da kyau? To duk wannan ba shine, ba nan na rigimar take ba. Yace wa hadha fi tauhid man gaba anillahi tabaaraka wa ta'ala, wannan haƙƙin wa'anda suka faku da gurin Allah, wa'anda ba su yi wusuli ba, dukkan mu nan ba mu wusuli ba. A haƙƙin mu da muka faku ga Allah shine la ilaha illallah. Amma wa iza dawo masaira, in mutum ya ci gaba da tafiya a tafarkin su na usuli, wa qasada Allah tabaaraka wa ta'ala, ya nufi Allah tabaaraka wa ta'ala, yasilu, to mutum zai kai ila maqamil huduri ma Allah, Zai kai makami ko matsayi na hadara tare da Allah. Ba suna ce hadara ta girgiza ba, ko ba ku ji ba? To hadara komai ta girgizo ba ku sani ba, amma dai mun ga ana cashewa, ‘yan mata na rawa, hadara ta girgiza. To wai in ka ci gaba da tafiya za ka kai matsayi ko mukami na halara tare da Allah. Fa yukhatibuhu, daga nan Allah zai yi magana da ɗan adam, kama yukhatabuhu fi salati, kamar yadda yake magana da shi a cikin sallah. Ba kana cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ba? Allah kai kaɗai muke bauta ma, kai kaɗai muke neman taimako wajenka. Ai da Allah da bawa suna magana a sallah, kamar da hadisi ya tabbatar ko? Allah ya ce wato na kasa sallah kashi biyu, ɗai kasan na bawana ne, ɗai kasan nawa ne, kamar da hadisi ya zo. Fa idza qala alhamdulillahi rabbil alamin qala Allah ta'ala hamadani abdi. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce bawana ya yi min godiya. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yawmiddin, duka Allah kake wa, kake jinjina ma. Amma da kaka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hadha bayni wa bayna abdi. Allah ya ce wannan kuma tsakanina da bawana. An gane ko? To ya ce yadda mutum ke magana da Allah a sallah, to haka in ka kai wannan matsayi za ka kasance kana magana da Allah. Daga nan yasilu ila maqami la ilaha illa anta, haka kai matsayin kai ɗin nan la ilaha illa anta, babu abotar gaskiya sai kai, kai dan adam. To wannan matsayi na biyu kenan, la ilaha illa anta. Yace wa hadha aidan zakara warada fil qur'ani, wannan ma tuzgo a qur'ani, la ilaha illa anta tabbai ya zo, amma ba abin da shi ya faɗa ba ko yake nufi ba. Ai la ilaha illa anta da Allah ake magana. Bawa na magana da wa? Yana magana da Allah. Allah ba a wata gaskiya sai kai. Ta sai ce wa iza wasala saira, in ka ci gaba da tafiya hatta fana fi zati, har ka zama ka kare cikin zatin Allah, ka yi fana'i. To in ka yi fana'i cikin zatin Allah, la yajidu dhikra illa la ilaha illa ana, la ilaha illa ana. Daga nan sai ka tarar da baka samun wani ambato, wani zikiri da zaka faɗa sai la ilaha illa ana, wato ba abin bauta da gaskiya sai kai, kai ɗin nan mai magana. Allah ya sa ana fahimta ta ko ana fahimta ta. Dan haka shi ya faɗa. Bai tsaya bai ce wa iza nutikal haqqu, inda ma nutikal haqqu ala lisanihi faqat. Allah ne yake magana a harshen ɗan adam kawai. Lokacin da kake cewa la ilaha illa ana, la ilaha illa ana, ba kai kake magana ba, Allah ne ke magana da harshenka. Wa huwa yasma'u, shi wanda ke wannan zikirin yana ji kama tasma'uhu, kamar da kuma kuke jahina la ilaha illa ana. Wa laysa huwa almutakallim, ba shi ke magana ba, Allah ne. Da haka akwai matsayin da mutum zai kai a wannan aqida ta Inyas, zaka kai matsayin da zaka dinga zikirin da la ilaha illa ana, la ilaha illa ana. Ka daga ba Allah ba ne nan. Kai yanzu kai ne ba an bauta da gaskiya sai kai, amma ba kai kake magana ba, Allah ne. Da Allah kun gane wannan tauhidi. Yanzu tsakani da Allah wannan tauhidi ne. Ka kai matsayi da martaba ta la ilaha illa anta, la ilaha illa ana, wannan kai usuli kenan. To wannan aqida ce ta wahdatul wujud, kowa ma Allah ne. Yadda ka ji su dan anti suna furtawa, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wanda ya koyar da wani aqida in ba in yasi ba. Duk wanda dan dariƙa da kaje yana cewa ai ba mu tare sun dan anti, sun dan anti ba tare da musu, wallahi ƙarya yake, su ne haƙiƙanin mabiyan Inyas. Shi ya koyar da wannan. Duk wanda ya ce ƙarya ce, ya zo ga littafin nan mu bashi shi da kansa ya karanta. Mu mun ji ba mu iya ba, ko ba shi kenan ba? Da ba mu ce mun iya ba.
Amma kai da ka iya, don girman Allah ka zo, ga littafin ina da shi in baka. Kai ka yi bayani, ka faɗi hakikanin abin da ake nufi. Ka dai san larabci ne, wallahi ba kai saka min kwana ba. Gwargwadon abin da na sani, kana fassara ba daidai, wallahi zan gane duk kwana kwanaka. Amma wanda ya ce ba haka ake nufi ba, to dan girman Allah muna roƙonku ku fito ku yi majalisi na wa'annan ƙabiyatin, ku karanta ma mutane, za mu saurara. Don son muke a gane addini, ba ma kushe ma kowa. Idan in ni cutar da kai, mi zan samu a duniya ko lahira? Idan ni ɓata ka, mi zan samu wajen Allah da ɓata ka da ni? Ba na samun komai a cikin sai laifi. Amma abin da muke nufi, a ceci 'ya'yan jama'a, a fahimtar da su wannan abun kuskure ne, waɗanda suka tafi aka haka ku roƙa musu gafara, wataƙila Allah ya gafarta musu. Amma ba ku yi ta faɗa kuna cewa a wai ku riƙe jabau ba kuskure. Ya zo ya ce ta ai shehul islamu kun mai da shi kamar annabi. Na rantse maka da Allah, wallahi shehul islamu a wurin mu, matsayinsa da mu, wallahi in ya faɗi kuskure, na rantse da Allah mun bashi da kuskurensa, ba ruwan mu da shi. Karke tsammani a manhajin salaf, a manhaji na Ahlus sunna wal jama'a, manhajin salafi, salafiya, wai akwai wani mutum ko malami wanda ba annabi ba da zai huɗu magana kowace iri a bishi, wallahi ba a yi shi a duniya ba. Amma kai in ka isa, fito ka ce Tijjani ya kuskure, in ya siya faɗa ba daidai ba, in ka isa ka fito ka faɗa, ka gani in ba a kore ka a halara ba. Wallahi za a kore ka a halara. Yau kana cewa Tijjani ya kuskure wuri kaza, in ya siya kuskure ya faɗa, wallahi sai a fidda kai halara. Dan sun rubuta suka ce idan kana zaune da shehinka, ga annabi gehe ɗaya zaune, kana ganawa da shehinka, sai ka bar shehinka ka dawo wajen annabi, za a kore ka a halara. To in an kore wanda ya zo wajen annabi hadara, kai da kace Shehu Tijjani ya laifi, ina za a kai ka? Ai mun babil aula a kore ka. Jama'a, wallahi mu ji tsoron Allah. Wannan hanyoyin wallahi ba hanyoyi ba ne. Wannan abin da muka karanta a yanzu, wa hada laysa bi tauhidi, wallahi ba tauhidi ba ne. Wa inna ma huwa shirkun, shirka ce tsintsa a ciki. Babu yadda za a Allah ya shiga cikin jikin dan adam. Amma yanzu hadisi ya tabbatar da Allah na saukowa daga sararin samaniya zuwa saman duniya duk dare idan ya rage sulusi 1 bisa 3 na ƙarshe. Allah na cewa zai roƙe ni in bashi, wa zai nemi gafara in gafarta mai. Kuka ce ƙarya ne, ya za a ce Allah na zuwa sama? Yanzu wanda ya inkarin zuwan Allah daga sararin samaniya ta duniya, wanda ya inkarin wannan da Allah ya shiga cikin ɗan adam ya kwaɓe ya zama shi, wanne ne ya fi kankanta ko girma? Wancan ba an ce Allah na shiga cikin kowa ba, cikin ikon sa zatin sa yake ba mutane dama duk dare. A lokacin da kila kana nan kana ta bacci kana min shari, Allah na cewa tashi roƙanni in baka, roƙi gafara in baka. Kuka inkarin wannan hadisin da ya zo daga manzo Allah, amma gashi kun ce Allah na shiga cikin ɗan adam shi magana da harshen mutum. Wannan shine tauhidi? Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan ba tauhidi ba ne. Muna ga mu duk duniya. Unzuru ayyuhal ukala, ya kuma abuta hankali ku duba. Man za'ama, duk wanda ya riya cewa annallaha tajalla fil insani, Allah na yin tajalli cikin dan adam, wa yatakallam ala lisanihi, yi magana a harshen dan adam, fa huwa min az-zanadiqa. Duk wanda faɗa haka na da kira daga cikin zandikai. Bal huwa zandiqul akbar, kai zandiki ne ma mafi girma. Ya ƴan uwa, unzuru ayyuhal ukala kayfa sara at-tauhid indahum wa imanuhum shirkan. Ka duba tauhidi, shirka ta zama tauhidi. Wa islamuhum lafzan mujarradan, yadda musulunci ya zama lafazi ne na baki, lafazi ne na baki.
Mutum ya cika magana wai dokin mai baki hita suka. Wai mutum ka kalli, wai mutanen nan su kalli Ahlus sunna. Ai babu cin mutunci za a maka a duniya a kalle ka kana musulmi a ce baka sa annabi. Wai duk munan ba musun manzon Allah. Yanzu ka kalle ni ka ce wai ban san annabi. Akwai jifa'i da duniyar zaka yi wanda wuce wannan barnar. Ka kalli mutum Ahlus sunna mai cewa Allah ya ce annabi ya ce, wai ka ce wai makiyin annabi. Amma gashi nan kun taro a Kano. Kilim din ina da shi. Yace ko annabi ya zo wurin da suke din ya ce maulidi birkici, wallahi sai sun taka wuya ne. Amma su suka san annabi. Abdullahi mai Kano shehi ne babba sananne, shi yake cewa Allah in yayi barna shi suke gyara ma Allah barnarsa. Shi ma ina da shi kilim din yana nan, yana kuma yayi a sirrin duniya. Yace Allah bai yi sai da su. Abdullahi mai Kano ya ce ya yi annabi sallah. Yace duka duka sallah annabi guda nawa ce? Shekara 14 annabi yayi sallah. Shi ko shekara ta 60 yau yana sallah. Dan haka waye tsere ma wani? Abdullahi mai Kano ya ce wayanda suka musulunta a hannunsa sun yi mutum miliyan 10. Yace annabi duk gaba ɗaya mutum ne musuluntar. Da yake shi bai da ganewa, ya manta da shi da kakansa da duk duniya duk a hannun manzo Allah aka musulunta. Bai gane ba. Amma wai yake cewa annabi mutum nawa duk Madina gaba ɗaya mutum nawa ne a lokacin da manzon Allah yake raye suka musulunta. Da haka a nan ma sun tsere yau manzon Allah. To kai yanzu wanda ka addinin da ya tsere ma annabi za ka yi koyi da shi? Wannan musulmi ne? Duk wanda ya ce ƙarya ne ba magana, ya zo inda sako kai a nan inda nake ma wallahi zan iya nuna mai. Tana na a ciki. Kuma shi kenan sai mu ja baki mai shiru. Yanzu wanda ya ce ma Allah na barna, arne ne ko musulmi? In Allah ya yi barna, wa subhanallah. Mutanen nan suna da abin suna faɗa ma Allah baƙaƙen maganganu. Amma wai kawai shikenan sai su hau turmi, wai su ne masu manzon Allah. Kwana kwanan nan wani daga abin nan, wannan yaron yake cewa wallahi salatul fati ta yi salatul Ibrahimiyya. Yan rantsi har sau uku. Yanzu wanda yake da abin da ya hina annabi, dan girman Allah ina girmama annabi a ciki? Zaka ya jama'a, wallahi idan mutane suna son tsira, wallahi su kama tafarkin manzon Allah. Muna gaya muku tun ba yau ba, duk duniyar nan ba abin koyi in ba manzon Allah ba. Duk duniya ta aje kowa. Ga su kin malaman su guda uku wa'annan ina da su, kowannen su ya tabbatar da ya ce alkaulahi annabi ne, shine manzon Allah. Yanzu kai wanda alkaulahi ne annabin sa, dan Allah ta za a yi mu musulunci tare da shi? Alkaulahi har da rantsuwa ce wallahi alkaulahi annabi. Bari mu ci gaba da karanta abin da ke gaban mu. Wanda duka misali ne ka maka, wanda dukkan waɗanda nake faɗa ɗin nan suna nan a raye, shahasiyar su tana nan a in mawkifin da suka tsaya suka yi magana ma ana nan an ɗauka. In ka ce ƙarya ne sai a baka. In ku wannan shine addinin ku, ku je ku yi ta lakum dinakum waliya din. Ba shikenan ba. To ya ƴan uwa, wal musta'anullah, wala hawla wala quwwata illa billah. Ƙarfe nawa kace? Takwas. Ya ƴan uwa, a gurguje bari mu ɗauki gaɓar farko, shine at-tauhid rububiyya. Ma huwa? Menene tauhid rububiyya? An-naw' al-awwal tauhid rububiyya. Nau'i na farko shine tauhidin kadaita Allah da ayyukan Allah da kansa. Wa hadha an-naw'u qad aqarra bihi al-mushrikuna Wannan nau'i na tauhid rububiyya mushrikan farko ma sun tabbatar da shi, ba su da inkari akan nan, ba su ja ba. Munzu ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam, tun zamanin manzon Allah. Walam yushriku ma Allahi alihatahum, babu wani mushrikin farko da ya taraitawa tare da Allah wajen da gumakansu, ma'ana ba su haɗa Allah da gumakansu a wannan ɓangare tauhidul rububiyya ba. Min hadha an-naw, bal asbatu lillahi wahda alhal, sun tabbatar wa Allah shi kadai ke da halitta. Ala lahul amru wal khalqu, tabarakallahu rabbul alamin. Allah ya ce ku shaurara, lahul amru, na'am, ala lahul khalqu wal amru, Ubangiji shi ke da halitta kuma shi ke da umarni kan halitta, ko shi ke da shirya dukkan abubuwan duniya gaba ɗaya. Ai larabci ne hada da shi, ba aya ne ja ba kawai yasa kuka gyara. Ina nufin ala, an gane ko? Ubangiji ta'ala halitta ta hace, umarni nasa ne, ba mai umarni a halittar nan in ba shi ba. Mushrikan farko sun tabbatar da Allah da wannan, ba wanda inkarin haka. Wa tasrifi jami'il umur, da jujjuya dukkan al'amurra, ba wanda inkarin ba Allah ba ne, ko mushrikan su da wannan. Wa zalika bi shahadati alquran alazim, wannan ko da shaidar Qur'ani mai girma, kamar yadda za mu gani ayoyi sun fi sunsurun masaka. Amma illa annahu lam yudkhiluhum fil islam, tabbatar da Allah shike da halitta a ban ƙasa, shi halitta kowa, duniya da abin da ke cikin ta, wannan bai sa suka shigo musulunci ba. Dan ko ka tabbatar da wannan tauhidin, har yau baka shiga musulunci ba. An gane wannan da kyau. Dalili na farko, doki faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard, wane ne yake azurta ku daga sama zuwa ƙasa? Amman yamliku sam'a wal basar, wane ne ya mallaki ji da gani? Wa man yakhrujul hayya min al mayyit, wa yake fitar da wato rayayye daga mamaci, kamar mi a fitar da kwai daga cikin kaza. Wa yakhrujul mayyita min al hayy, wa yake fitar da matacce daga rayayye, kamar a kyankyasa kwai ya zama kaza. Duk wa yake yi? Wa man yudabbiru al-amra, wane ne yake kimtsa al'amarin duniya? Wa yake yi? Fa sai qulu Allah. Allah da kansa ya ce da sannu annabi za su ga maka Allah ne. Kaga musu ja ba, mushrikan farko musu ja ba. Da a ƙarshe tunda sun tabbatar, faqul, Allah ya ce ka gaya musu, afala tattaqun, to me yasa ba za ku ji tsoron Allah ba ku shigo musuluncin? Aya farko kenan. Aya ta biyu, Allah ya ce qul limanil ardu wa man fiha, ka tambaye su wa yake da duniya da abin da ke cikin duniya. In kuntum ta'lamuna, in dai kun kasance masana ne ku gaya muna. Sai ya quluna lillah, da su za su gaya maka Allah ke da su. Qul, Allah ya ce ka ce musu, afala tatazakkarun, to me yasa ba za ku aztu ba, ku yi tuntuntuni ku bi hanyar tabarkin musulunci ba, tunda kun gane haka? Qul man rabbus samawati sab'i, ka gaya musu waye ubangijin sama bakwai, wa rabbul arshil azim, waye ubangijin al'arshi mai girma. Nan ma sai yaquluna Allah, da sun za su gaya maka Allah ne. Allah ya ce to afala tattaqun, ba za ku ji tsoron Allah ba? Kul, ka sake tambaye su, man biyadihi malakutu kulli shay'in, wane ne wanda mallakar komai yana hannunsa? Wa huwa yajiru wa la yujaru alaihi, wanda wurinsa ake neman mafaka, shi bai neman mafaka ga kowa. In kuntum ta'lamuna, in kuna da sani ku gaya muna. Sai ya quluna Allah, Allah ya ce za su gaya maka Allah ne. Kul, ka ce fa anna tusharun, to me yasa ake sihirtar da ku, ake wautar, ake ɗauke hankalinku a sihirce shi daga barin gaskiya? Duk kafiran farko babu wanda ya inkarin wannan tauhidi. Wa qawluhu ta'ala: wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard, in ka tambaye su wa ya halicci sammai da kasai, wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar, wa ya hore rana da wata suna gudana a duniya, la yaquluna Allah, za su ga maka Allah ne, don ba wanda ya tarayya da shi. Fa anna tufakun ko yufakun, me yasa ake karkatar da ku daga ban daidai? Ya ku bayin Allah, Wannan ayoyi kaɗan daga cikin ayoyin da suke tabbatar tauhidul rububiyya, wanda wasu ke cewa Hussein aka samu ba, a Qur'ani muka samu. Amma bari ka ji, amma sufiyatu wa hasatan tijjaniyin, su kuma sufiya musamman ma ka ce tijjaniyawa, don na faɗa ina maimaitawa a babe na adalci. Sufayen farko waɗanda suka fara suka ɗauki sunan sufanci, wallahi mutanen kirki ne, mutane ne wanda ke kan manhajin Allah da manzansa. Amma tafiya ta yi tafiya, aka samu ‘yan baya suka zo suka birkita abin, suka lalata shi. Ba ma kamar Inyasi da ya zo duniya, ba kamar sa, don abin da ya zo da shi, hadarar da ya zo da ita, shi ya zo da hadara, ba ma Tijjani ba. Wai suka diyatin shi ya zo da su, amma kuma za ku ji a littafansa da maganganunsa da littafan da ya rubuta da hannunsa. In ƙarya muke, je ka duba. Don haka a nan suna da bambanci. To su ke sa nace Tijjaniyin al-mu'asara, ina nufin na wannan zamani, suna danganta kansu ga sufa, amma wasufiyun al-awwaluna bari'un minhum wa hum bura'un minhum. Wallahi akwai rata tsakanin su da wayancan na farko, wallahi akwai rata. Wayancan ba su ba su, su ma ba su ba shi. Amma sai ka karatu za ka gane. Anan asharaku ma Allah rabbal alamin mashayikhahum, sun taraita Allah ubangijin halittu da shehunansu fi hadha an-naw, a wannan nau'i tauhidur rububiyya. Ta'ammal ma yati, ka lura da abin da za mu faɗa a yanzu, bari ka ji. Yaqulu Ahmad Tijani, yana cewa ba'da ma samma nafsuhu qutuban, wa ya kira kansa qutubi. Ka san qutubi shine khalifan Allah. Shi Tijani wai shine khalifan Allah. Ke yasa suka ce bai shine cika makin waliyai, da shi aka cika annabta, khatamal awliya ne. Kenan yanzu duk duniya ba waliyi, duk duniya ba waliyi shi, tunda ba an cika annabta ba. Annabi shine khataman nabiyyi ko? Yanzu akwai annabi a duniya? Allah ya cika annabta da annabi ko? To su ma Tijjaniya suka ce Tijjani shine cika matan waliyai na duniya. Yana duk duniya yanzu rauka take, ba wani masoyan Allah a ciki. Ba an cika ba? To ga abin da yake faɗa, ya ce ba kansa kutubi, wai halifan Allah. Ilam, ya ce ka sani anna haqiqatul qutubaniyya, haqiqanin qutubaniyanci, hiya al-khilafatul uzma an al-haqqi mutlaqan, shine halifanci ga Allah mafi girma kai tsaye. Don Allah yanzu manzon Allah bai zama khalifan Allah mafi girma ba sai Tijani. Shi annabi ina aka baro shi? Yace shine khalifan Allah mafi girma kai tsaye fi jami'il wujud, duk duniya, jimlatan wa tafsirin, ya ce a jumlace da rarrabe. In larabcin ba haka ba ne, zo ka gyara. Hina ma kana rabbu ilahan, ya ce yayin da Allah ya zama ilahan, abin bauta, kana huwa, shi kuma Tijjani, khalifatun fi tasrifil hukumi wa tanfizihi, shine khalifan Allah wajen jujjuya hukunce hukunce da zartar da su, ba mai yi sai shi. Fi kulli man alaihi al-uluhiyyati Allah ta'ala, ya ce cikin dukkan abin da ilahantaka ta Allah take tattare shi, shi ma shi ne ke jujuyawa. Yace fala yasilu ila al-haqqi shay, babu wani abun da zai kai ga halittar Allah, ka ina ma kana, koyaya yake, koyaya yake, ma kana min al-haqqi, ba abu kace daga Allah, illa bi hukumil kutuba, sai da hukuncin kutubi, shi kike jijiya al'amurra. Yanzu da Allah, wannan musulunci ne ko kafirci? Ka ɗauke aikin Allah ka ba kanka. Wannan fa ba mu shiga tauhidul uluhiyya, nan suka fi barna. Wannan kaɗan daga inda ma aka shiga tauhidul rububiyya aka yi barna a ciki. Abinda Allah yake yi, aka Tijjani ya ce shi yake yi, Allah ya bashi, shi yake yi. To ku gyara wannan magana da yayi. Dan na ina sane wani ya cewa wai ai abubuwan da ke ciki da sisa aka da sisa, ba ku gyara ba. Ai wanda ya rubuta Jawahirul Ma'ani, Aliyu Harazimi, ba shi rubuta ba. A lokacin da ya fara rubutun Jawahirul Ma'ani, kamar yadda suka faɗa, Shehu Tijjani yana raye, yana cikin rubutu Tijjani ya ce ka bari, a ƙarshe kuma ce mai ka ci gaba. Yana cikin ci gaba shi sai ya mutu. Don haka ya riga Tijjani mutuwa, ba Tijjani ya riga shi mutuwa ba, shi ya riga Tijjani mutuwa a tarihi, ka je ka karanta. Ashe ko in akwai abin da ba Tijjani ya ce a rubuta ba a ciki ba, ya kamata Tijjani ya gyara kafin ya mutu ko? To ba a gyara ba yau. Kuma an faɗa ku ce a'a wai an ci me ci mutunci a ciki. Na rubuta littafi, je ka karanta ka ci ga abin da nace, me abin jidali ciki. Wannan ne ba kwa son mutane su sani, amma sai a ce Tijjaniya, istighfari, halala, talatin annabi, ka a sha taba, ai biyayya ga iyaye, duk mun ji. Amma ga tambaya, shi istighfarin shi ya zo da shi? Salatin din shi ya zo da shi ko annabi? Hailala annabi ya zo da hailala ko shi? Shin shi da shi waye riga, da shi da annabi waye riga karantar da hailala istighfari? To me yasa ba za ku yi abin da annabi ya ce ai ba? Don Allah wannan bai zama kishiya ga manzon Allah ba. Me yasa ba za ku cewa aka yi, cewa aka yi ku yi abin da manzon Allah ya ce ai, yana nan rubuce a littafai. To menene abin jidali ciki? Haka kawai ka ce wai na zage ka, haka kawai cewa ka bi manzon Allah, cewa a aje kowa a bi annabi shine cin mutunci. To in wannan ne cin mutunci, har abada ba za mu daina ba, har abada, har abada ba za mu daina ba. Cewa a bi manzon Allah kadai, wa in tuti'uhu tahtadu wa ma adar rasul illa al-balagul mubin. Ba yadda za a yi mu aje manzon Allah mu bi wani mutum da ba mu san asalin sa ba, wallahi ba zai yi ba. Aquli qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر عبادك الموحدين المجاهدين في كل مكان. قوموا إلى الله وإلى الصلاة يرحمكم.